Subhana sarki ya tabbata gun sarkin da ya yi ruwa ya yi iska, shi ne ya aiko Muhammad dan Abdullah har ya rushe shirka. Cikin sakansa ya fi da Imamu Hassan Mujtaba ba shakka, cikin sakan Hassan ba shakka ka da Zakzakin albarka. Shirin Hassan ne dan uwa, dubo salsalar jagora. Morewa rayuwa addini, akwai darsa abin koyi da yawa a rayuwar jagora. Kai mai salati marar adadi a hada da shurrafa ya rabbi, Ali da Fadima Sida san da Husaini maganin fargurbi. Allah a sami uwar daki Maulati Zainaba Bibi, Allah a fara sami hubbi na Imamu Zakzaki Muhabbi, sare mu sauka akan hanyar sa dan isar Mustapha Dora. Wa rayuwa addini, akwai darsa abin koyi da yawa a rayuwar jagora. Bayan da na ƙara sallama da salati nabi da iyali, to zan wuce muhallin shahid waƙar da zan buga da dalili. Darsa na rayuwar jagora akan hakan zane kauli, mu kalli rayuwar mi koyi faɗin gani Imamu tahi waƙar saboda murna da zuwan littafin nan na jagora. Maulayatin yana karaminsa ya zama daban a sa'ad. Wa rayuwa addini, akwai darsa abin koyi da yawa a rayuwar jagora. Tasowarsa mai kwazo ne, an shaide shi karatunsa, yakan haddace karatunsa, ya haddace da na yayyansa. Idan sun kamanta shi ke tuna musu, in ji shakikinsa, saboda tsananin kwazansa a ɗalibai babu tamkarsa. Har isuwa jami'a addini ne kawai gaban jagora. Wa rayuwa addini, akwai darsa abin koyi da yawa a rayuwar jagora. Hakuri da tausayinsa da riƙon addini ya zama jikinsa, wannan ta samu.
A sa wani abu a cikin zuciya, a ce za a ɗauke shi a kai shi jami'a ɓangaren ta shafi suke nazarin history, wallahi zai matuƙar amfani, domin ya fayyace yadda daular Mali take. An fayyace wannan daki daki yadda la'alla ba mamaki irin yanayin da muke ciki na ilimi yanzu, inda za a karanta a rubuta shi ne da Ingilishi da Turanci, wani ya ma sai kasa fahimtar shi sosai, amma in zai karanta da harshensa zai fahimta sosai da sosai. To lallai akwai wani a cikin littafin. To bisa abin da ake ji kwa karanta, za a iya cewa shi malam haifaffen Zariya ne da ya fito da gidan malamai da baya, kuma muhalli da gonakinsa da duk gaba ɗaya suna a Zariya ta tanta. Tun zai taso suka yi a nan aka haife shi, a Zariya aka haife shi a cikin littafin. Sannan idan aka fi bayan ne biyu ko sai aka kira kan batu kan wasu dangi. To malam ya kawo mana tarihi ne na yadda ya zauna da danginsa, wace irin taimakekeniya aka samu daga dangin, ya zamantakewa take, an kawo mana a cikin wannan bayan ɗin. To a nan ne idan kana karantawa za ka ga magana ta gaskiya, malam yadda ya taso a cikin dangi ɗan gata ne, amma kuma wannan gatan bai hana ya karatu kuma an bari tafiyar sa lalace ba. Domin akwai wani irin, akwai yara wanda za ka samu wani zai dinga tunanin ka saboda sanda ake masa a gida, ai shi ne kaza ba za a masa faɗa ba. To malam bai samu wannan ba. Dan idan kana da littafin akwai wani abin da aka yi lokaci na yarinta ɗin, wannan bai hana an masa faɗa. Sannan kuma duk yadda ake ciki, duk yadda kai ta kawo, ba kuma hana an bari ya karatu ba. Wannan kenan. Misali har ila yau a ciki to akwai darussa da za a koya daga wannan babi suna da yawa. Na farko dai da ake tafiyar yara mun gani a littafin.
Kaga shi kansa littafin zai zama wani samfuri ne idan ka ajiye shi, in kana son ya za ka tarbiyyar da yaranka, in ka ɗauki littafin ka karanta, ka samu hanyoyin tarbiyya a aikace, za ka same su a cikin littafin. Sannan har ila yau, bayan tarbiyyar yara akwai juriya wajen neman 'yanci, domin akwai tarihi da ya kawo na wasu daga cikin yan uwan nasa wanda aka ɗauke su aka yi su wani gari, kuma sai suka zama to kamar bayi a ciki. To irin yadda suka jajirce da hanyoyin da suka bi suka kuɓuta ba ƙaramin darasi ba ne. Na farko ma suna da plan, tunda suka san za su suna son su kuɓuta ne, sai suka yi ta tunani ya za su tara guzuri. Zaman da suka tara guzuri da yadda suka yi, a nan ne za ka ji irin yadda mutanen da suke haɗa wuta. Duk a nan littafin malam ya kawo inda za a samu dutse a buga a haɗa wuta, ɗan garin da suka kunsu da shi har Allah ya sa suka fito Zaria. Akwai jajircewa a kafa a kai wani tafiya. To kaga wannan wani abun koyi. Sannan har ila yau a wannan babu, tun a wancan lokacin malam ya zayyana yadda ake kyamar Turawa, irin kyamar da ake Bature, malam ya kawo a cikin littafin. Sannan kuma ga kyawawan al'adun Hausawa na zumunci, duk malam ya kawo yadda suka zauna da dangi, zumunci, tarbiyya, kyamar Turawa, duk yana nan gaba ɗaya a cikin littafin. To sannan kuma ga ɗalibai masu nazarin harshe, malam ya kawo kalmomi wanda ni kaina da nake nazarin harshen Hausa, ina ga na yi digiri uku, to sai da ɗauko ƙamus na aji. Ba za su ɗauko ƙamus na aji. Kalmomin Hausa ne. Sai da ɗauko ƙamus na aji na ce, a to wannan kalmar ba ta Hausa ce? Ina duba ƙamus sai na ganta. Tabbas ta Hausa ce ke. A gani? Don wata yau sai ka ɗauka a to ai to malam tunda ilimin larabci ya fara ko kalmomin larabci kana dubowa asalin kalma ce ta Hausa. To akwai ire-iren su da yawa. Akwai ire-iren su yawa a cikin littafin. Wani wannan shi ma wani darasi ne ga ɗaliban da suke nazarin harshe. Sannan sai babi na uku, sai aka kira babin da karatun addini da zamani, wato yadda malam ya karatu. To gaskiya a nan karatu dai mai sunan karatu, ba za ka san malam ba, ba za ka san malam ya karatu sai ka karanta littafin, ba za ka sani ba. Duk wanda zai zo ya faɗa ma gaskiyar magana, tunda wannan da baki malam aka shi tunda shi rubuta littafin. Karatu dai daga kan na zamani na boko, idan akwai abin da ya fi, ban san menene ƙololuwa ana cewa gangaren ko, to in akwai, to malam ya fi ƙarfin gangara. Ƙarshe ne a gwagwarmayar neman ilimi, ya yi karatu kamar ba gobe, magana ta gaskiya. To shi yasa idan ka zo kana yin bita irin wannan, sai ka san ma me za ka rubuta. Kana ce a ai dan aƙida ne yana gwada shi ne. A'a, mutum ya ɗauki littafin ya karanta ya gani. Da sa littafin nan a gaba, in banda bayan da aƙidar ka dole kana rubutu, ga malaman da suna gani, in dai kana rubutu sai ya fita a cikin aƙidar ka. To su ne wasu kalmomin bayan da za su kagar su. Kaga a nan sai na ce Imam Hassan. To kaga aƙida ta ce inda wani ne ba za a ce Imam Hassan, sai dai a ce Sayyidina Hassan za a ce. Ba na manta irin wannan shi ya so dai ba labari zan ba, ya so in cutar da ni a jami'a. A samin da na yi a kan Sayyidi Ali ne. To ni in na zo sai sa Imam Ali. Na saba sai sa Imam Ali. Aka zo aka kikere wannan, aka kere wannan. To daga nan dai abin da ya faru ya faru. To shi yasa in dai kana rubutu, duk yadda ka kai a gidan to wannan na iya baki ƙoƙari na ya zama to a idoji su fito ba, domin ina da wani shiri akan wannan din. Ina son idan dama na so sai littafin ya fito an yanci ɗinsa, sai in kaɗe ta, sai in samu wata journal, sai a baya sai a buga ta, sai zama to za ta shiga ko ina ne. Ko journal inda sun samu ne irin ta kudu, a mai da shi da turanci a ba da ɗaya ta kudu, sannan kuma a mai da shi Hausa, kuma sai a mai da a journals ɗin na nan arewa, sai a samu sai a buga shi. Insha Allah akwai wannan. To daga cikin malaman da malam ya karatu, farko dai kamar yadda yake al'ada ta Hausawa sukan yi karatun allo, shi ma malam ya yi.
Yawa, to amma dai saboda hazaƙa su wasu abubuwan ya yi suke fita, sai ya tsallake su, sai makarantu na secondary school, sai na jami'a. Karatu ko na addini, ya yi karatu a wajen mashahuran malamai daban-daban na duniyar sunna Shi'a. Na kawo su daga ciki kamar da aka kawo littafin. Na farko dai akwai kakarsa wanda sunan ta ma Mai Karatu. Kai jin wanda suna ai ka san ila tushen sun samu sunan ta Mai Karatu, kakashi a nema da karatu. Sannan kuma akwai gidan sarkin ladanai wajen Malam Sani Alƙali, akwai wajen Malam Isa Lamada, akwai Malam Ibrahim na Kakaki, dukkansu a wannan Zariya. A Kano kuma akwai irin su Malam Shawi Abdallah da Shek Isa Waziri da Malam Nuhu Limamin Yola, Yola unguwa ce Kano. A kuma ƙasar waje idan ka fita, ya je Iran, Ghana, irin su Muhammad Tabatabai, wanda mu sai a littafin muke ganin sunan littafin da ya rubuta, a nan muke ganin suna. To malam ya karatu a wajensa. Suna nan dai da dama da daman gaske wanda malam ya karatu a wajensa. To shi ma wannan babi akwai darussa sosai da za a koya. Wannan yin shi ne ta yadda malamin bai bar karatun boko na sakandare ko jami'a ya hana shi neman karatun addini. Babban abin koyi kenan. Kaga ai yanzu cewa muke ya yi karatu addini a wuri kaza, ya yi karatu addini a wuri kaza, to ya fi na zamani ɗin daga sakandare school har na jami'a, amma kowannen bai hana shi yin karatun addini ba. Domin hasali ma malami tun da duk inda ya je yana zuwa, to zai nemi malami. To dan karanta samu za ka sai dai ma idan ya je makarantar, galibi makarantun da ya ta zuwa a Kano, in ya je da littafin, idan ya ɗauka zai karanta littafin, ya je ga littafin da ya sa shi dama sai ya riga ya gama littafin. To ka ga mu ne sai ce to wannan ai zuwa nake ke ɓata lokaci ne zan je ne tun da littafin da sa ya wuce su. A'a, malam zuwa yake ya sake sa littafi ne. Kuma Allah ba shi basira. A cikin littafin malam ce ba alfahari yake ba, idan ya karanta littafi ya yi shi, to ba ya san ya zo mai tashi, ya mai tashi to ba shi ba. In dai zai maimaita littafi, to kawai ya zauna a kansa. Mustapha yana cewa kwamfuta, to in akwai abin da ya kwamfuta, ƙwaƙwalwa na aiki a wajen karatu. In akwai abin da ya kwamfuta, a ce ka karanta abin nan ka sake, ka ga dai mu ya ku bayi wannan na karanta, amma sai na tori ta, ina tafiya ina bi, ina tafiya ina bi, ka gani? To wannan ke malam da daban ne. Sai babi na huɗu, shi ko sai aka kira shi sanadin da'awar komawa da zamun addini, wato me ya ja hankali har ga malam ya aka fara wannan kira na komawa, akwai a cikin littafin. Malam ya bayyana komai dalla dalla a cikin littafin, ba abin da ba faɗa ba a cikin littafin. A ciki ne wanda a ciki nuna kan cewa abin da ya fara shi ne ko kawar da ƙoƙarin kawar da mummunar fahimtar addinin Musulunci da ake da ɗora irin abin da ya shafi kwaminisanci. To shi kansa wannan littafi da malam a karanta shi ne da ya yi sake fahimtar ra'ayi da mummunar ra'ayi na kwaminisanci. Idan ka karanta littafin da kaɗai zai ɗauki ma mai wannan aƙidar take nufi gaba ɗaya. Malam ya kawo shi dalla dalla a cikin littafin. Sannan ya yi ƙoƙarin, bayan ƙoƙarin a ga an kawar wata mutane mummunar fahimta a kan ra'ayin ɗan kwaminisanci masu da'awar ba Allah, sai kuma malam yake ƙoƙarin kawar da wani fahimtar addinin da aka ɗora al'umma a kanta, irin kan cewar mata cutar su ake. Idan an ce mata na cutar su ko addinin musulunci cutar mata ake, sai a danganta abin da al'ada da sakunan gargajiya, irin abin da suke yi na karɓar halaliyar ce, to ka gani ai musulmi ne, musulunci ne. To malam ya yi ƙoƙarin ya kawar da wannan ne da'awa. Dama za a kawar da mutane kan cewa to fa shi addinin musulunci ba a kan wanda ya ɗora ba. In ka ce ba sake gargajiya na kaza, a'a, ba wai addinin musulunci ne yake ba. Wannan abin da malam ya bayyana kenan. Sannan akwai darussa, ba lokaci, akwai darussa da za a koya a wannan babi. Na farko ne an samu gamsuwa takaitacce a kan kwaminisanci da ra'ayoyinsu. A taƙaice, cikin takaitaccen lokaci, shafi da biyu kuwa an gamsu, za a gamsar da kai menene ra'ayin kwaminisanci.
Kaga wani darasi ne za mu samu a littafin. Sannan na biyu, hujjojin yin tawaye da tsarin da ma Allah ba da koma ga nizamin musulunci. A littafin nan malam ya kawo hujjoji wanda kai idan ka karanta littafin ka samu hujja, hujja ce akan ya zama wajibi a kanka ka ajiye gurin tsari ba na Allah ba. To malam ya kawo wannan a cikin littafin. Har ila yau, mahimmancin karatu da aiki akwai a littafin. Kayi karatu, kayi karatu, ba aiki. To malam ya kawo in an yi karatu a yi aiki, duk yana nan a cikin littafin. To ga su dai da kuma tsarin sanar da hawa na wayar da kan al'umma. Malam ya kawo yadda a da ya ake bi a wayar da kan al'umma, ya ake bi a wayar da kan al'umma tun a wancan lokaci ɗin. Wanda kuma har a yanzu lokaci ɗin wannan tsarin zai iya amfani. Sai babi na biyar shine ke gudanar da ayyuka na harkokin addini, haka ake kira babu. Shi kuma wannan babu harkokin addini da aka bayyana a babu shine da'awa akan sauyin zami da yake tafiyar da ƙasa. Shi to ya ake an kawo cikin littafin. Malam ya bayyana wannan da'awa ta samu tushe ne daga jami'a, sannan kuma ya bayyana yadda da'awa ta fara samun takura da kuma a makaranta akan abin da ya faru da har masu shan giya da watsa su da mahallin da al'umma suka a mahallin da masu shan giya wasu suke zuwa a mahallin da al'umma suke cin abinci suke shan giya. Duk malam ya kawo a cikin nan, wanda littafin ba zai gundure ka ba. Idan wani waje idan kana karantawa za ka ji wa'azi sosai, wani waje sai ka ji har yana sa ka nishaɗi. Ga shi wa'azi ne, amma wa'azi zai sa ka nishaɗi, domin ya abin da ya faru, yadda malam ya kawo abin da ya faru da masu shan giya ɗin nan, abin ga shi ne zai burge ka kuma zai baka nishaɗi. To akwai darussa a ciki. To wannan ba labarin zan kawo ba, amma dai darussan da abin koyi a cikin wannan babin ne. Na farko shi babu ya koyi da ya kamata a bi a cikin tsari da doka. To malam ne ya nuna musu a littafin an kawo masu shan giya suna shan giya a inda bai kamata su sha ba. To ba malam sun je sun fada su ne kawai kuɗi da duka gaba, a'a, sai da aka bi tsari na doka, aka musu wani, aka rubuta hukumar makaranta. Kamar malam na jin an ambata an rubuta hukumar makaranta da shedi kala kala masu kashe, kuma aka rubuta wa hukumar makaranta har sau shida, sun sha ana rubuta masu takarda a kai. Kaga wanda ya koyar da mu komai ga yadda yake a bisa tsari. Sannan kuma sai saukarwa ta irin malam yadda ya damu da rashin abinci. Malam yana da saukarwa a cikin labarin, a cikin littafin an bayyana irin saukarwarsa, domin waɗanda aka kama ɗin aka je aka rufe shi a kan kansa malam bai ci abinci ba, amma damuwarsa ta fi a kan su waɗannan ɗan wanda su ci abinci ba aka je aka rufe su. Akwai a ciki malam ya kawo yadda har ya ka samu musu abincin, yadda ɗan kuɗin su na makaranta ya ɗauka aka je aka sai biredi, aka ɗauka aka je aka ba su, duk akwai a cikin littafin. Sannan har ila yau sai malam ake ƙoƙarin ganin cewar a ya kuma za a bi haƙƙin waɗannan su ɗalibai ɗin da aka rufe. Ba abin da ya fi damun ɗalibi a ce ya rasa jarabawa. Wannan sai ya sa malam ba su yadda kuma yau da sai da aka sa kan cewa to sai da malam ya zai kan cewa sai waɗannan ɗalibai an yadda cewa za su yi jarabawa. Malam sai da sai. To wannan akwai a cikin babi ɗin. Sannan akwai gudunmawa ta hidima ta Islamu ha abun koyi. Malami ne a jami'a lokacin da malami ke wajen, akwai labarin a cikin littafin. Idan ka ji irin hidimarsa, gaskiyar magana abubuwa ne da ya kamata mu da muke manyan makarantu mu koyi da ita. Magana ta gaskiya, wannan ga duk wanda yake academic forum, idan ya karanta wannan abu shi kaɗai wanda ya kamata a ce an ɗauka kai wannan wasu topic ne daban-daban wanda za ka iya ɗaukar guda ɗaya ka je ka yi lacca a kansa. Yanzu ka ce za ka je ka yi lacca a kan academic forum irin sadaukarwa ta Imam Haq, wallahi abubuwa ne masu yawa, abubuwa ne masu yawa, abubuwa ne masu yawa da koyi a rayuwar wannan bawan Allah. Akwai a cikin littafin, in kana so ka ci ka samu littafin. To Abubuwa da yawa ne ga suna. Sai babi na shida. Babi na shida shine kamun farko a kan da'awa. To, a nan ma da zo na magana a kan kamu, sai na ware kan cewa mala ya ce kamun farko a nan, kuma in ba manta mun ce kuma a jami'a an taɓa kama shi. To, akwai bambanci. Wannan wanda aka yi na jami'a lokacin ana ƙarƙashin ƙungiyar MSS, duk gwagwarmayar da ake gaje ta ake ji, amma ƙarƙashin umbrella na MSS aka yi wa. Shi kuma wannan wanda aka yi a ƙarƙashin harka, lokacin harka ta yi, an fara tafiya, an fara komai, aka yi wannan kamun. Wanne ne kamun? An bayyana a cikin littafin. Shi ne kamun da aka yi masa a Sokoto a matsayin kamun farko. To, a nan ma mun kawo ga shi na kamun farko da a cikin wannan babi malam ya bayyana kamun da aka masa da shi da wasu ɗan uwa abokan harka a Sokoto a matsayin kamun farko da aka masa a ƙarƙashin wannan harka ta kuma tabbatar da addinin Musulunci. Wannan shi ne. To, na farko dai kamun da aka yi ƙarƙashin ƙungiyar ɗalibai wancan, shi kuma wannan shi ne wanda aka yi ƙarƙashin harka. Kamun da aka mana a Sokoto, kamun da aka yi ƙarƙashin harka. Domin kuwa an bayyana shi yau. To, a nan babu ya fito da yadda rayuwa take a gidan kurkuku. To, tun daga nan malam ya fara bayanin kuma irin rayuwar da aka haɗu da ita, sabuwar rayuwa a gidan kurkuku. Tun da wannan shi ne kamu na farko wanda ya zauna, wanda aka masa Sokoto. To, a nan yau a ƙarƙashin mulkin soja na Janar Buhari lokacin kamun na farko kenan. Malam ya kuma fayyace da gidan kurkuku yake a matsayin gidan ƙara gurɓata tarbiyya da koyar da sabbin dabaru na sata maimakon gyaran tarbiyya. Wannan shi ma malam ya kawo a ciki. Malam ya kawo a ciki. Abinda malam yake ya kawo a nan, idan kana karantawa abin za ka ji abin takaici ne, an ɗauki mai laifi an kai shi wuri da zimmar ko tarbiyyarsa za ta gyaru, amma idan da shi ɓarawon ya je abin da ya sata ya je a matsayin ɓarawon kaza, to idan ya fito kuma bindiga zai ɗauka. To irin darussan kenan da aka kawo. Malam ya kawo tun da shi ganau ne jiyau ne, an zauna da shi kuma yana tare da su, duk abubuwan da ake yana ji. Saboda haka a cikin littafin idan mutum ya samu littafin zai. To, babi na bakwai akwai rayuwa a kurkuku na Enugu. Shi ma a cikin wannan babi akwai abubuwa masu yawa na koyi. Na farko dai, daga cikin babin ya tabbata cewa kurkuku ba makaranta, kurkuku makaranta ce. A wannan zama da yi na kurkukun Enugu, wannan darasin da za mu koya a ciki shine ya tabbatar cewa
Gashi nan. Eh, gashi nan.
To, haka kuka tsara? To shi kenan, na gode. Suna zuwa.
Tabbatar injin shi ke.
Ai ni ya ɗauka rawun tebur, amma ya zama shi ke ya zama.
Eh, yana da
Ko wani yana magana ne?
Eh, yana da.
A muna magana ne akan abin da aka bayyana a babi na bakwai da littafin, wanda muka ce rayuwa ce a kurkuku. To, akwai abubuwa darussa da za a koya da dama a ciki. Daga ciki a babu ya tabbata cewa kurkuku makaranta ce, domin mun ji yadda malam ya yi amfani da damar da ya samu take ɓantuwa wajen karance-karance na littattafan addini kamar tafsirai, karanta Alƙur'ani, ibadoji da yawan nafilu. Kaga wannan abun koyi a cikin littafin. Ashe kenan idan mutum har Allah ya arzuta shi ya samu zuwa wannan muhalli na kurkuku, to ashe ga karatun da zai a ciki.
Wata dama ce ya samu, an keɓe shi ne ya yi ibada, an keɓe shi ne gana da mahaliccinsa. Wani abu na koya a cikin babin ya bayyana zamantakewar malamin da wasu waɗanda ba musulmi ba har suka musulunci, kyakkyawar alaƙa. A cikin littafin za ka koyi wannan zaman da aka a wani kurkukun, sai ga shi wasu sun karɓi musulunci, akwai a cikin littafin. Sannan kuma ya ƙara da irin yadda waɗanda ba musulmi suke yin addinin musulunci da musulmi, a yi suke amfani, aka yi amfani da labarin inda aka danganta rigimar Maitatsine, abin da Maitatsine to sai a ɗauka idan mutum kaza ya abu, sai a ɗauka to kai ma ɗabi'a ta irin kaza ce. Akwai abubuwan koyi a cikin littafin. Sannan babu ya fito da hikima da basira ta malamin wajen yaƙar kafirci wasu ra'ayin kwamisanci, domin a zaman kurkukun akwai masu waɗannan ra'ayin, kamar yadda dama a baya an bayyana kan cewar shi kansa kiran an fara ne da yaƙar wannan ra'ayi na kwamisanci da irin mummunar fahimta da ake wa addinin musulunci. To sai ga shi a gidan kurkuku an samu masu wannan ra'ayin. To a malam ya an fito da yadda aka nusantar da su kan cewa abin ba haka yake ba. To sai babi na takwas. To babi na takwas ci gaban harkar islamiyya ne bayan fitowa da kurkuku. To bayan fitowa da kurkuku me ya faru? Sai muka yi shi a babi na takwas. Me ya faru a ciki? Ya aka yi, aka fara, ya aka ci gaba da harka ɗin? An bayyana wannan a cikin littafi ɗin. To sai babi na tara. To babi na tara shine kamun da aka masa zamanin mulkin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari na mulkin soja. To babin ya ƙunshi bayanin tsarewar da aka musu da irin kuntatawa da aka musu, kuntatawa daban-daban, wanda a ciki an ɗan rero kaɗan daga cikin irin kuntatawar akwai a cikin littafin. Misali, ranar aka zo kama malamin aka bari shi gida. An zo za a kama ka, bari shi gida ne sama a ba buƙata. Kaga wannan kuntatawa shi akwai a cikin littafin, an bayyana. Da aka malamin ofishin jami'an asiri na Kaduna farko, a nan ya kwana. Ga sanin abubuwa daban. To waɗanne darussa za mu koya a zaman a wannan? Rashin yarda da ɗaukar kaskanci, dan malamin bai yarda da ɗaukar kaskanci ba. Ya rashin ɗaukar kaskanci da aka zo aka ce nan wurin kowa in za a shiga da shi sai ya tuɓe gaba ɗaya za a shiga da shi. Wannan kaskanci ne, wannan shi bai ɗaukar wannan, akwai a cikin littafin. Sannan rashin tsoro na faɗar gaskiya akan kowane. To a ina zan wannan? Idan ka duba shafi na 173, irin tattaunawar da malam suke da jami'an asiri, za ka tabbatar nan ba maganar tsoro, kawai gaskiya gaskiya ce. Yauwa. Sai kuma rashin tsoro, to wannan kaga abin koyi ne a ciki. Sannan lokacin da aka yi wa malamin sauyin ɗaki a kurkuku, shafi na 275, shi ma yadda aka fafatawa da wannan, za ka ba maganar tsoro, neman haƙƙi da kuma ya zama to za ka ɗau kaskanci ba. To duk tsananin malam kuma bai bari ibada, wato sallah. Ɗan ƙaramin tsanani sai mu ce larura shi, a malam bawa an bayyana a littafin. An sa ta ɗakin ba ka iya gane cewa a zahar ta yi ko la'asar ta yi, amma dai cikin hikima da basira ta malamin bai barin sallah. Akwai a littafin. Littafin yanzu karanta za ka ga wannan ya ake shi yasa nake cewa littafin zai zama to samfuri ne, samfuri ne. Inda akwai abu da ni ba malamin turanci ba ne, student companion ake ci ko akwai littafi da wani student companion. To inda za ka ɗauki wannan shi littafin zama to kana tare da shi ne. Idan abubuwa suka da marmari sai ka ce bari ka ɗan duba littafin ka ji da malam ya shiga hali kaza ya wace formula ya apply da wannan, duk akwai a cikin littafin. A gurguje sai kuma babi na 10, wani ci gaba ne babu da ya gabata, wato domin an kira babu labarin rayuwa ta a gidan Kirikiri da fitowa ta. To nan ma kamar ci gaba da wancan, irin yadda ya zauna da mutane daban-daban a gidan Kirikiri. Malam ya bayyana mana ya ma gidan Kirikirin yake, kashi mai kasu.
Akwai wanda ya kira medium security, akwai maximum, akwai kuma wanda ke mata ne, ɓangare ɓangare a cikin kashi a littafin. Sannan har ila yau a cikin wannan littafi malam ya bai irin takurar da aka sha. Akwai takura sosai a ciki. Na farko akwai cunkoso, cunkoso a ɗakin da aka tsare su. Sannan na biyu akwai hayaniya, musamman da rana. Su suna bacci da dare, malam shi na ibada da dare. To kaga za ka so a yi barci da rana, to na hayaniya kuma ta su za ta akwai wani takurawa ɗin. Sannan cunkoso wajen shiga bayan gida, layi ne. A gani, to duk wani akwai takurawa. Sannan kuma lokacin da iyalin suka kawo ziyara ma a wannan gidan Kirikiri ba a bari su gaishe ba. Malam ya kawo wanda duk akwai a cikin littafi ɗin. To waɗanne darussa za mu koya kuma a ciki? Zaman kurkuku yana ba bayin Allah samun keɓancewa don su ibada, kamar yadda ya faru a wancan, to a nan ma tun da ɗori ne. Sannan a babu an nuna yadda Allah ya samu tagomashi, domin idan abu ya matsa gaba ɗaya za a taru za a addu'a ne, kuma sai ga shi Allah yana ta karɓar addu'o'i ɗin. Sannan kuma an nuna yadda kyawawan ɗabi'u na addinin musulunci da aka gani a wurin malam suka ja hankalin wasu suka karɓi addini ɗin. Akwai da dama wanda sun karɓi addini a wajen saboda ganin kyawawan ɗabi'u na malam a ciki. Akwai a ciki. Wannan abin da na karanta ne na iya nunawa kuma a cikin littafin. Sannan labarin ɗan ƙasar Sin, shi bai ma taɓa ganin yadda ake sallah ba. Abin zai baka mamaki idan kana karanta littafin. Shi bai ma taɓa ganin ana sallah ba. Saboda haka idan ya zo shi zai ga abin kallo ne. Amma da ya kawo shi a cikin labarin, a cikin littafin, amin. Sannan kuma da aka haɗu akwai darasi, darasa na koya. Domin kuwa hakan ya sa ya yi imani cewa lalle wanda ya kawo addinin da suka karɓa mutum ne babban mai daraja da kima. Abin da ya ɗauka ke, to haka ne. Sannan labarin kishin addini irin na Ishaya, shi ma abin koyi ne, gashi ba musulmi ba ne. A to, idan wanda shi addinin sa ma ga yadda yake kishin sa, to kai ina ga kai musulmi? Ka gani? To wannan shi ma magana gaskiya akwai a cikin littafin, malam ya bayyana yadda wannan Ishaya yake da matuƙar kishin addinin sa Kirista. To wannan abin koyi ne ga mu, mu kuma kishin namu addini ɗin. To salon da malam yake amfani da shi wajen amsa tuhume-tuhume shi ma abin sha'awa ne. Idan an zo ana musu tuhuma, irin tambayoyin da ake masu, salon da yake bi na amsawa, abin zai baka sha'awa. A gani? Shi ne za ka ga mawaƙa suna sawa a ciki, suna ɗaukar irin wannan abubuwa suna sa a cikin waƙoƙinsu, waƙoƙinsu suna da ƙarfi. To babu zai amfani da ɗalibai kan sanin tarihin juyin mulkin Buhari da yadda ya tafi mulkinsa. Ka ga dama a zama na faɗa. Na ce wannan littafi zai amfana ne a wurare daban-daban. In aka kai shi ɓangaren tarihi, inda suke nazarin tarihi, history, zai amfana. Domin a ciki gashi an kawo yadda ne yanayin tsarin mulki, yadda ake juyin mulki da Buhari da yadda mulkin ya tafi. Gashi za ka same shi a sauƙaƙe ka karanta. To, babi na 11 shi ne ci gaba da harkokin gwagwarmaya bayan fitowa da Kirikiri. To da aka fito da Kirikiri kuma ya harkokin gwagwarmaya suka kasance, shi aka kawo a babu. An bayyana su dalla-dalla, ya aka yi. Ba da aka tafi da aka dawo an ci gaba ne, da aka ci gaba ta ina aka fara, ina aka ɗora, an kawo. To, a nan kamar yadda yawa, a nan ne su ma akwai wasu kalmomi wanda a ciki idan ana bayanin za ka samu wanda yake harka ne wani zai fahimce su, wanda baya harkar ba zai fahimce su ba. Na rubuta sai da suke domin kamar yadda nake faɗa, ni na yi kallon littafin nan ne a ba matsayina ɗan harka ba, matsayina na mai nazari da littafi sai na yi bitarsa. To a cikin babin ne ya kawo bayanin zuwan su haji da kuma irin matsalar da aka so a samu ta biza. Duk akwai a cikin littafin. Wani babin an kammala shi bayanin zuwan Malam Jaula da shi da Alhaji Lami. To sai babi na 12 na kusan na ƙarshe.
Wannan kamun mulki Janar Babangida shi ma ga abin da ya faru. Bari mu koma ga darussa, wani darussa za mu koya a wannan. A nan mahimmancin faɗin gaskiya irin ta malam, yadda haka ya sa har maƙiyansa ma suna shaida sa kan baya. In ka karanta wani abun, ba wai ƙwaro za ce ma ai wannan kaza ba, a'a, wannan darussa ne wanda kai akan kanka in ka karanta za ka iya fitar. Ni na karanta ne na iya fito wani darussa. To kai ba mamaki idan ya zo hannunka, darussan da za ka iya fitarwa a ciki sai ka fitar da ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin da wannan abin da aka fitar. Amma dai wannan a haskawa al'umma ne kan cewa ga abin da littafin ya kunsa, bai da gabatarwa ya ce za a haska mutane kan cewa wannan littafin ya kunsa, waɗanne darussa za a koya daga ciki. To wannan kenan. Sai muka ce irin yadda malam ya samar da sauyi wajen yadda to akwai a lokacin a zaman su na kamun mulki Babangida, malam ya bai da gwamnati mulkin soja sai Babangida ta rabe ta rabe guzuma ta da kasa, wato da aka rame da cikin Kafancan sai aka samu aka yi kawo a wannan lokaci ɗin. To a gida a kurkukun Kaduna ne, to irin abubuwan da suka faru tun daga ofishin 'yan sanda da waye da malam aka samu aka canja musu, wanda babban abun koyi a nan ma shi ne irin da malam ya samar da sauyi wajen jami'in sallah a hedikwatar 'yan sanda. Da ana tsoro wani zai da wani zai da kawai su ba da sallah da sai aka yi wani kawai an haɗe, an sami kenan, an samu haɗin kai. Kaga kenan ashe abin da ƙasar take buƙata kenan haɗin kai. To a wannan in ka karanta littafin za ka gwada. Sannan izza da rashin tsoro malam ya taimaka wajen kawo sauyi a irin wulaƙanci da ake musu a kurkukun Kaduna akwai a ciki. Izzar su ce ta sa da duk wulaƙancin da ake yi, to su ma da suka je sai su yan kurkukun da waye sai suka zanto sun samu wadata. To a nan kuma rayuwa ce, bari mu takaita a nan. Akwai rayuwa, labarin rayuwa a kurkukun Kaduna da shari'a da yadda aka shari'a. Sannan sai babi na ƙarshe shi kuma rayuwa a kurkukun Fatakwal da abubuwan da suka biyo baya a wani kurkuku ɗin, duk an kawo a cikin littafin. Ba abin dai dubawa a shi ne waɗanne darussa za a koya. Littafi ne wanda yake da girma, shafinsa 444, amma a ƙarshe an nuna littafin bai tsaya a nan ba, akwai ci gaba, akwai ci gaba. Insha Allah a nan zan dakata. Wasu kurakurai da aka ji daga gare ni lokacin baki, Allah ya yafe mana. Kamar yadda na faɗa, ni na duba littafin ne, na karanta shi tun daga farko har zuwa ƙarshe, na ɗan bitarsa zuwa shafi 10.
صلوات على محمد وآل محمد. To Allah ta'ala ya saka wa Dr. Hussein Hassan da alkhairi. Kamar yadda dokta ya faɗa, gaskiya shi wannan littafi ɗin sha kundum ne, wato za a iya kallon sa ta fuskoki da yawa. Dr. Hussein ya kawo fuskoki da dama, da ina ga ya kawo nazarin littafi na fuskoki sun kai takwas. To amma tattare da haka, lallai idan mutum zai karanta littafin a ƙashin kansa, zai iya fitar da wasu nazariya ɗin wanda baya cikin abubuwan da Dr. ɗin ma ya ambata. Littafi ɗin za a kalle shi a ɓangarori da dama kamar yadda Dokta ya faɗa, ta ɓangaren al'ada, addini, jarunta, gaskiya, abin nan da za mu ce kamar amfani da ƙwaƙwalwa da fuskoki da yawan gaske. Sannan kuma akwai abubuwan da suka shafi bayyana shaksiya. Kamar misali, abun mamaki ne gaskiya idan mutum ya karanta, wala Allah sai an karanta za a ga wannan.
Gudunmawa ya baiwa da'awar Shehu Mahabubi da samuwar uzuri a gun Na Allahu Rabbal Arbabi, tunda mu babu kai za a yi taimakon kanka ne za ka yi. Dubban alamu suna nuni sai ya kai gaci jagora. Rayuwa addini akwai darsa abin koyi da yawa a rayuwar jagora. Rayuwa ta sunan littafin Imamu Sharafuddini, ƙarfi ƙasa a gwiwa ku karanta al'umma ta wannan ƙarni, za ku gane lallai tabbas morewa rayuwa addini. Imam ya ɗauki addini tun ƙuruciya addini, gashi shekaru sun ja, Ubangiji yana yi mai jagora. Morewa rayuwa addini akwai darsa abin koyi da yawa a rayuwar jagora. Tammat bi hamdillah za mu rufe waƙa ta rayuwar jagora. Wilayatul haqq ma'asasar Abul Fadal sahibul fikira. Da rai da dukiya fansa ne ga Sidi Zakzaki jagora. Ya Rabbana ka ba mu sabati mu tabbata a wannan saiti. Jinjina gurin shuhada'u sun fanshi rayuwar jagora. Imam Zakzaki jagora. Subhana sarki ya tabbata gun sarkin da ya yi ruwa ya yi iska, shi ne ya aiko Muhammad dan Abdullah har ya rushe shirka. Cikin sakansa ya fidda Imamu Hassan Mujtaba ba shakka, cikin sasan Hassan ba shakka ka fidda Zakzakin albarka. Shirin Hassan ne dan uwa, dubo salsalar jagora. Morewa rayuwa addini akwai darsa abin koyi da yawa a rayuwar jagora. Kai mai salati marar adadi a hada da shurrafa ya rabbi, Ali da Fadima Sida San da Husaini maganin faragurbi. Allah a sami uwar daki Maulati Zainaba Bibi, Allah a fara sami hubbi na Imamu Zakzaki Muhabbi, sare masauka akan hanyar sa dan isar Mustapha Dora. Wa rayuwa addini akwai darsa abin koyi da yawa a rayuwar jagora. Bayan da na ƙara sallama da salati gun nabi da iyali, to zan wuce muhallin shahid waƙar da zan buga da dalili. Darsa na rayuwar jagora akan hakan zane kauli, mu kalli rayuwar mi koyi bayan gani Imamu taƙi waƙar saboda murna da zuwan littafin nan na jagora. Maulayatin yana karaminsa ya zama daban a sa'anninsa wajen biyayya da ɗa'a tare kuma da girmama manyansa. Tsafta riko da addini ba wauta imama yarintarsa, mai sallama akan yi kiransa sallama yakan yi wa kannansa, ba ka ganin shi wasan banza a yarintarsa jagora.